أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أهل الله. Bayan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato kullum sabon karama ake kallo a ƙasan Filistin. ‘Yan kwanakin da suka wuce baya kaɗan, akwai wani bawan Allah da Yahudawa suka kashe. Aka ɗauko gawansa aka kawo gurin da ake tara gawawwaki. Wallahi ana kawo gawansa gurin, sai gashi gabaki ɗaya gurin ya turniƙe da ƙamshin almiski. Gabaki ɗaya gurin ƙamshin almiski yake yi. Wallahi wasu rantsuwa suke ba su taɓa jin ƙamshin almiski ba sai wannan ranan. Gabaki ɗaya su wato Filistinawa ɗin suna ta mamaki, wato yadda wannan gawan ya wato sa guri ya turniƙe da ƙamshin almiski. So wannan bawan Allah da kuka kalla kusa da ni kuma wato ladani ne a wani masallaci a ƙasan Filistin ɗin. Wato yana cikin kiran sallah ne a masallaci, sai Yahudawa suka kai wa masallacin hari, suka jefa boma-bomai a wannan masallacin. Kawai take ya wato fita hayyacinsa, ya shiga cikin gaibuba. Amma wallahi bai tsayar da kiran sallan da yake ba, duk da fa ya fita cikin hayyacinsa, ana magana baya ji, ya shiga cikin gaibuba ne. Amma wallahi bai gushe ba, yana ta kiran sallah da sautinsa mai daɗi kamar da kuka ji a wannan bidiyo ɗin. Yana ta kiran sallah, yana ta kiran sallah har sai da ransa ya fita a jikinsa, har sai da mala'ikan mutuwa ya ɗauki ransa tukunna ya tsayar da wannan kiran sallah ɗin. Allahu akbar. Yanzu wannan bawan Allah insha Allah ranar tashin alƙiyama zai tashi yana wannan kiran sallah ɗin, saboda ƙa'ida ce, man asha ala shay mata alai. Abinda mutum ya rayu akai, akai yake mutuwa. Abinda mutum ya mutu kuma akai, bu'isa alai, akai zai tashi. Allahu akbar. Don haka ‘yan uwa ku sani fa akwai wasu waɗanda idan suka zo mutuwa, wallahi rufe ƙofa ‘yan uwansu suke saboda kada a shiga a ga abin da suke yi. Wallahi wasu suka zo mutuwa ko ihu suke yi, suna faɗan munanan ayyukan da suka yi a duniya, suna cewa ai mu muka yi wai ne sihiri, ni na kashe wai ne, ni ne wai ne kaza, ni ne wai ne kaza. Wallahi wani idan ya zo mutuwa sai an rufe ƙofa, fiskansa ya baƙi ƙirin, yana ihu yana faɗan muggan ayyukan da ya yi a rayuwansa. ‘Yan uwansa rufe ƙofa suke, kawai wani ya shigo ya zo ya ga abin da ke faruwa. Wallahi akwai wanda ya zo mutuwa ana ce masa ka ce la ilaha illallah, yana cewa kaya sun iso ne, idan kayan nan sun iso ku kai wai ne kaza cikin kayayyakin, sannan ina bin sa kaza ku anso. Ka ce la ilaha illallah, yana cewa to kun kai kayan, to ku fa karɓo kuɗin, in ya ba ku ku rubuta la ilaha illallah. So kun je shagon ne? Wallahi da haka ya mutu, da haka ya mutu. Akwai kuma wanda ya zo mutuwa ana cewa ka ce la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, yana cewa tintina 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 tintina, yana waƙa, yana waƙan da yake yawan sauraro a duniya, la ilaha illallah. Wato shi magagin mutuwa ɗan tonon asiri ne. Duk abin da yake mafi muhimmanci a cikin zuciyarka, abin da fi komai muhimmanci a cikin zuciyarka, abin da ka sa lamba ɗaya a zuciyarka, to idan ka zo yayi yanayi na magagin mutuwa, to wallahi sai ya bankaɗo abin mutane sun gani. Idan Allah shine mafi muhimmanci a zuciyarka, Allah ne lamba ɗaya a zuciyarka, Allah ka rataye zuciyarka da shi, so idan ka zo mutuwa wallahi sai ya bayyana, an ga wato yawan ambaton Allah ɗin, an ga wato alamar Allah ɗin ne dama a zuciyarka. Idan kuma wani Allah ne a zuciyarka, to wallahi kasuwancinka ne mafi muhimmanci a zuciyarka sama da Allah. Duk abin da dai ka rataye zuciyarka a kai, to wallahi idan ka zo yanayi na magagin mutuwa, to sai ya bankaɗo wannan abun, Mutane sun gani. Idan waƙe-waƙe shine mafi muhimmanci, shine lamba ɗaya a rayuwarka, da waƙe-waƙen zaka tafi mutane su gani. Idan kasuwancinka shine mafi muhimmanci, to haka zaka ta faɗan abubuwan kasuwancinka, kamar da wannan mutumin da na baku labari ya dinga yi har ya bar duniya. Duk abin da ka sa a ranka, da shi zaka tafi. Yanzu ga wannan bawan Allah ɗin, tunda Allah ne a ransa, fi ma nahsibu wallahu hasibu wala nuzakki ala Allah ahadan. Wannan mutumin, tunda Allah ne a ransa, gwada kiran sallah ya mutu, kuma insha Allah ran tashi alkiyama zai tashi yana wannan kiran sallah ɗin. Don haka 'yan uwa, mu gyara zukatar mu, mu duba mu ga me fi muhimmanci a cikin zukatar mu. Kada mu yarda wani abu ya fi Allah a cikin zuciyar mu, kada wani abu ya fi mana addinin Allah, kada wani abu ya fi mana ma'aikinsa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Don haka dai 'yan uwa, mu sanya wa'annan bayin Allah 'yan Filistin cikin addu'a. Suna da matuƙar buƙatar addu'ar mu, saboda su Yahudawa ba su bambance gurin ibada. Kun ga a masallaci suka kai hari, suna kashe yara ƙanana, mata ma ba su tsira ba. Don haka 'yan uwa, mu sa su a addu'a. Babban gudunmawa da za mu iya ba su shine addu'a. Don haka kada mu yi sakaci da addu'a ɗin nan, 'yan uwa, mu yawanta musu addu'a. Ubangiji Allah ya yi musu wannan bala'in da suke ciki. Ubangiji Allah hallaka Yahudawa. Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunak. Allahumma alayka bil yahud. Allahumma ahsihim adada waqtulhum badada wala tubqi minhum ahadan ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.